Yara mata, ku fito muna tare da ku, yau ne ake yin ranar ku a faɗin duniya. To amma fa sai dai yara matan a nan Najeriya waɗanda ba sa zuwa makaranta sun kai sama da miliyan 10 a nan Najeriyar. To shin ina suke zuwa ne? Tunda dai makarantar bata samu ba.
Muna talla ne domin rufa kaina asiri nake yi. Ni ina da iyaye na wallahi a duniya.
To tun tasowar kina karama kin yi karatu?
Ban yi na boko ba. In kai tallan nan da shi za a yi ma kayan ɗaki.
Amma a hannu guda kuma waɗanda suka je makarantar fa sun kai ga gaci. Muna kuma tafa da fanninmu na yankan ƙauna har ma da kimiyyar duniyar bil'adama. Ku dai, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ce ke ɗauke da shirin na wannan rana ta Laraba da Bahaushe yake mata laƙabi da ta bawa ranar samu. Amma kafin mu tsinduma ta cikin shirin, za mu fara ɗaukar karatun labarai daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar ta sanar da kwamishinan 'yan sanda ya samar da ƙaramin ofishin 'yan sanda a mazaɓar Yola da ke yankin ƙaramar hukumar Ƙaraye sakamakon shigar da 'yan bindiga ke yi tare da sace mutane. Majalisar ta buƙaci hakan ne a zamanta na Laraban nan sakamakon amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ƙaraye, Injiniya Ahmad Ibrahim Ƙaraye, ya gabatar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane biyu da take zargi sun ƙware wajen satar motar mutane ta hanyar amfani da kayan jami'an tsaro su tsaya akan titi suna tsaida motoci, daga bisani kuma su ƙwace wa mutum motarsa. Bayanin hakan na kunshe cikin wani faifan bidiyo da mai magana da yawun rundunar a nan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya aiko wa nan gidan rediyon Dala. Jami'an bijilanti a yankin Ɗangoro a ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano sun samu nasarar kama wasu mutane biyar da ake zargi da aikata laifin satar dabbobi da kuma kajin mutane akai-akai. Waɗanda ake zargi sun haɗar da wani magidanci mai suna Usman Nadada da kuma ɗansa Abubakar Usman, sai kuma wani dattijo da wani matashi da kuma mai baburan a daidaita sahu. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannan kimaman inti. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya tare da Ramlat Labaran Tanko.
Saƙonmu na farko cewa yake, Baba Suda, ina ziyartar asibiti domin duba lafiyar ƙwaƙwalwata daga Dr. Asiya Hafiz Rogo. Allah ya ƙara mana lafiyar ƙwaƙwalwarmu daga Salisu Umar Agalawar Birji. Maman Munif Kura cewa take, ba sai na je gwajin ba saboda na san ƙwaƙwalwata fes take. To jama'a, a dinga zuwa ana duba ƙwaƙwalenmu, ko ba komai ma san halin da muke ciki daga Ahmad Muktar Bala Indabo. Asalam Baba Suda, gwajin ƙwaƙwalwa na da matuƙar muhimmanci. Fatanmu Allah ya kare mu daga Mubarak Ashir Dorawar Sallau. Shi ko saƙon Sana'atu Muhammad Sumaila cewa take, ya kamata mu je a dinga duba mana kwakwalwar mu saboda wannan rayuwar da muke ciki. Baba Suda, mu dai sai dai mu ce Allah ya ƙara mana lafiyar kwakwalwar mu daga Amina Ibrahim. Gaskiya ni ma zan je a duba ni duk da na san ba kalau nake ba daga Abba Kima Gurjiya. Sakonmu na ƙarshe cewa yake, a wannan lokacin ana fama da shinkafa, ina zancen duba lafiyar ƙwaƙwalwa daga Aminu Koki.
An gaida Ramlatu. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun ranar yara mata ta duniya ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 11 ga watan nan da muke ciki a matsayin ranar yara mata, inda a mafi yawan lokuta suke fuskantar ƙalubale ta ɓangarorin rayuwa daban-daban, kama daga bautar da su ta hanyar aikatau da rashin samun 'yanci ga babu ingantaccen ilimi, wani lokacin ma a rasa ilimin gaba ɗaya, har ma a dalilin rashin zuwa makarantar a ta tallace-tallace da gararan ba a unguwa, wanda wasu ɓata garin ma suke yin amfani da wannan damar wajen lalata musu rayuwa. Wannan dalilin ne ya sa masu ƙididdiga suka gano yara sama da miliyan 10 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya. A cewar asusun tallafawa ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF. A hannu guda kuma binciken ya gano cewa jihohin Katsina da Bauchi da Kano suna kan gaba wajen yawan yaran mata da ba sa zuwa makarantar, amma dai Bauchi ce a kan gaba.
A shekarar 2022, wato shekarar da ta gabata kenan. Kuma ko a nan Kano muna da irinsu, don jakadiya Salma Hamisu Musa ta jiyo mana ta bakin wasunsu.
Gaskiya ni tun da aka haife ni na taso ina talla a wajen uwata, mu biyu ne. Ɗaya tana makaranta amma ni ban na yi, ɗaya kuma an mata aure.
Me yasa ba kya zuwa to makaranta?
Ba a sa ni ba.
Kuma kina sha'awar ki yi karatu?
Ina sha'awa ma. Sai ni kaɗai ake bari ina tahowa talla.
Yaya kike ji idan kika ga yara kamar ki sun tafi, 'yan sa'annin ki sun tafi makaranta?
Ban na jin daɗi kowa ya tafi makaranta ya bani ni kaɗai na taho talla.
Tun ina ƙarama nake ɗaukan talla, bana zuwa makarantar boko.
Saboda me yasa ba kya zuwa makarantar boko?
Haka kurin iyayena ba sa ra'ayin makarantar boko.
Babanmu ne ya mutu sai aka kawo mu riƙo. Idan ina talla shi zan ci in sha in dinga sutura.
Kina sha'awar makarantar boko?
Eh.
Ban yi makarantar boko ba amma Islamiyya.
To me yasa baki makarantar bokon ba?
Saboda muna talla ne.
Me yasa to kuke tallan ba kwa zuwa makaranta?
Domin rufa kaina asiri nake yi. Ni ina da iyaye na wallahi a duniya.
To tun tasowarki kina ƙarama kin yi karatu?
Ban yi na boko ba.
Na Islamiyya ba?
Na yi. Abin da ya sa muke talla, in kai tallan nan da shi za a yi ma kayan ɗaki.
Kuma kina sha'awar karatun boko?
Eh.
Ya kike ji in kika ga 'yan makaranta?
Ba na jin daɗi, sai na ika ayyana da ma ni ce a cikin kayansu.
Bayan nan akwai kuma masu aikatau, don haka ne ma jakadiyar ta jiyo mana ta bakin wasu da ake yi wa aikatau ɗin.
Gaskiya na zauna da su kusan mutum biyu ko uku, kuma dukkan su mun ji daɗin zama da juna, don akwai wacce sai aure ne ma ya raba ni da ita, kuma mun yi mata komai da iyaye suke yi wa 'ya'yan da suka haifa. Akwai kuma wacce dai daga baya bayan na baro Abuja, to shine rabuwata da ita. Na sa su a makaranta, na ba su tarbiyya kamar yadda zan tarbiyyanci 'ya'yana da na haifa. Saboda in ka yi musu mugunta, ina ganin kamar ka yi ma kanka ne ko ka yi wa ɗan da ka haifa. Idan ka ba shi kyakkyawar kulawa kuma ka ba duniya ne, because za ta iya yin aure, ita ma in Allah ya tana da rabon sutura a rayuwa, sai kiga ita ma ta ɗauki wata 'yar aikin.
To gaskiya ni ina musu riƙo mai mahimmanci sosai, kamar yadda zan kula da kaina haka nake musu. Hatta ni duk abin da mijina ya siyo sai ya siyo mai aiki na. Kuma sannan yadda kowa zai shiga falo na ya kallo ya hau kan kujera haka muke da ita. Abin da ya raba ni da mai aiki na, akwai time da na ce ta je sama ta ɗauko min hijabi, bata san mijina yana nan ba, ta wullo min hijabin.
To su ma dai wasu yara matan mun ji ta bakinsu da kansu dangane da matsalolin nasu.
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa. Za a bani aiki a makaranta, zan je in samu ƴan uwana da ya ko da mutanen ma unguwa, amma ba sa iya fuskanta ta. Su ƙara mun ƙwarin gwiwa, sai dai su rinƙa gwale ni ma. Suna dai faɗa abubuwa ne da yawa a kaina.
Gida matsalar da zaka fuskanta, sai kaga iyaye kamar sun nuna sun fi son wannan akan wani. Abin kawai zai damu mutum a cikin zuciyar shi, mutum ya zo ya abin da bai kamata ba.
Kalubale na shine ko a gida mu biyu ne, amma kuma ita ɗaya ba makaranta ta je ba, tana kwance a cikin ɗaki ba abin da za ta yi. Ni zan fito na yi wannan, na yi wannan, abin yana damuna. Kowa dai maman shi daban ce, muna nan ana nuna fifiko, ita ita ce, ni kuma ba ita ba. Riƙo na ake yi, shi yasa ni abin yana ƙona min rai.
A zantawar jakadan Suda kuwa Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki tare da Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, wato shugaban ƙungiyar Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce danne haƙƙin yara matan yana ɗaya daga cikin mafi muni a danne haƙƙin ɗan Adam.
Shi cin zarafin yara mata yana zuwa nau'i-nau'i, to amma a dunkule wannan wani abu ne mai muni kuma wani abu ne mai ƙasƙanci. To idan mu samu irin wannan abubuwan, to mu fa ba ma ƙasa a gwiwa. In dai har mun yi bincike, binciken mu ya tabbatar mana da cewa an yi wannan abun, to mu fa ba mu da zaɓi illa mu rankaya mu kai kotu kuma mu bibiya har zuwa ƙarshen shari'a mu ga me aka yi. In an yi adalci falillahu, in ba a yi adalci akan shari'a farko ba, to za mu sake ɗaukaka ta daga nan kuma har mu ga mun je kotun koli.
To ita ma dai shugabar ƙungiyar mata lauyoyi ta duniya a nan Kano wato FIDA, Hajiya Bilkisu Ibrahim Sulaiman ta ce, ai dama su yara matan su ne suke buƙatar kulawa ta musamman.
Dama yara mata ai su suke matuƙar buƙatar a ba su tarbiyya, a ba su ilimi, a ƙarfafe su don samu sana'a wanda za su iya taimakawa iyalansu lokacin da suka girma suka zama mutane. Domin shi ilimi idan babu tarbiyya asara ne. Ina so in ji hankalin iyaye da su dage akan tarbiyyar yara, musamman yara mata.
To ko yaya abin yake ta fuskar dokar yara wadda ta ƙunshi har da yara matan?
Iyayensu sun watsar da su saboda yawan sake-saken aure, ko kuma yawan namiji ya auri mace ya sake ta, zubar da 'ya'yan. Ita kuma yawanci mace a al'adarmu ana barinta cikin rauni, ba ta da yadda za ta iya riƙe kanta balle ta riƙe 'ya'ya. So yaran sai su zama ƙananan yara ka gansu suna gararan ba a cikin gari, suna tsintar bola, suna tsintar abubuwan da aka zuzzubar a kan juji, suna yawace yawace, wasu suna bara, ba wai almajirai ba ne, a'a, kawai saboda rashin galihu. To wannan gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Gashi dai an sa hannu a dokar Child Protection Law, wanda ita a UN gaba ɗaya tun 2003 aka ƙaddamar da wannan doka, a Najeriya 2005, amma kuma mu a Kano sai yanzu wannan shekarar 2023. To kin ga dai ko a karɓar dokar ma irin ratar da aka ba mu, balle a ce a aiwatar da ita, wanda kuma duk mai hankali in ya tsaya ya duba, yara suna buƙata a tallafa musu.
To ko a ɓangaren addinin Musulunci ma, Malam Murtala Adam Jilawa ya ce addinin Musuluncin ya baiwa yara mata da ma manyan gaba ɗayansu kariya, ya kuma kiyaye musu 'yanci.
Ya mace musulunci ya ba ta kariya domin shi 'yan tota daga halin da da take ciki na kunci da damuwa. Gabanin zuwan musulunci, gabanin Allah ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, maza suna bakin ciki a ce an haifan musu ya mace. Allah ta'ala yake ba da labari: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan huwa kadhim. Idan aka bashi labari matarsa ta haifi ya mace, sai ya fushi ya koma gefe yana kunci yana damuwa saboda an haifa masa ya mace. Zuwan musulunci Allah ta'ala ya yanta su, ya ba su daraja, har ma ya ce in an tashi rabon gado a raba tare da su, sai dai za a ba namiji ɗaya, su kuma a ba su rabi, saboda haka Allah ta'ala ya tsara, ya ba su yanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin gida shine gidan da mata suka fi yawa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah yake cewa ya ji manzon Allah ya ce a gidan aljanna duk namijin da zai shiga aljanna tare da mace guda biyu zai shiga. Da haka wannan ya nuna a gidan aljanna ma mata sun fi yawa. Bisa man ka lura, 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mataye su ne suka fi yawa. 'Ya'yansa guda bakwai, amma mata su suke da majority gaba ɗaya, maza guda uku ne, mata kuma guda huɗu.
Wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995 muna daku. Amma kafin isowar naku, bari mu je ga shafinmu na Facebook tare da jakadanmu na Facebook Muzammil Ibrahim Yakasai. Muzammil, idan ka shirya, muna tare da kai.
To Maryam, za mu fara da saƙon mai Kano mai Manchester da ya ce salam, makomar yara mata shine kawai a ba su ilimi. Anas bin Malik a ci lafiya ku cewa ya kalubalen na da yawa, magance su kuma sai an tashi tsaye. Sai kuma Fatima Abdulrazak da ke cewa ta hanyar magance mace-macen aure iyaye su zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Sai kuma Munir Isiyaku Limawa Kumbotso da ke cewa abin sai dai mu ce Allah ya kyauta. Salam, gaskiya tarbiyya ita ce babbar abin da ya kamata a fi ba fifiko a lafazin Murtala M Hamza. Yayin da Abdul A Daure yake cewa maganar gaskiya shine iyaye ya kamata su kula da shige da fitar 'ya'yansu. Shi ko Usman dan Ujile Sheka cewa ya gwamnati ta tabbatar da tsaro a makarantun mata, yayin da Akila Aliyu Kanwa ke cewa Allah ya magance mana. Sai kuma saƙon Ismail Gambo Aliyu Kwankwasa da ke cewa gaskiya akwai ƙalubale da suke fuskanta na rashin tura su su yi karatu a wasu ƙauyukan. Shi kuwa Khalifa ya kura cewa ina yaba wa iyaye mata, amma duk da haka ku ƙara sa ido. Alkasim Ishak Dukku ku cewa yara mata na fama da matsaloli iri daban-daban, ya kamata maza mu riƙa tallafa wa mu mata. Sai kuma saƙon Ummi Shehu da ke cewa rashin jin su a jiki a nuna musu kulawa ta musamman shine matsala, mu sani cewa yaranmu amana ne a kanmu. Yayin da Salma Balarabe ke cewa su fa 'ya'ya mata idan Allah ya baka su ka gode masa, domin in har ka tarbiyyantar da su ka miƙa su gidan aure to za ka samu aljanna. Yayin da Aisha ta Hassan Muhammad ke cewa to fa ban taɓa sanin da akwai ranar 'ya'yan mata ta duniya ba, sannan ta ƙara gaba. Mu je ga saƙon Salisu Nusu da ke cewa a kula da rayuwarsu, a ba su ilimi kyauta, a hana su yawan tallace-tallace, in za su yi aure a ba su komai. Makarkare da saƙon Bin Usman Kano da ke cewa mata iyayenmu ne a tausaya musu. To Maryama gare ki kuma da fatan kema kina bin makota domin tallafawa yara mata musamman ma marayu.
An gaida ɗan mutan Yakasai. To a yayin da ake ranar yara mata ta duniya, sai kuma kwatsam ga wani labari da ya zo mana inda ake zargin wani magidanci ya ware kwanjinsa a kan mai ɗakinsa har ta kai ga mai ɗakin nasa ta rasa rayuwarta. Ga dai tattaunawar da Baba Suda ya yi da ɗan uwan mamaciyar.
Mijinta ne shi, sun dan samu hayaniya da safe, sai zo sai da keta har da buga kanta da bango, sannan kuma ya zo ya ɗau taɓarya ta ƙarfe ya bubbuga mata a jikinta haka. Sai ta kira babarta ta ce tana son za ta zo gida. Ta zo gida da irin zazzaɓi haka ya kama ta da irin dai cewa haka dai kwana ɗaya kwana na biyu irin tana amai, a jikin aman ma har da irin guda-gudan jini haka. Wannan guda-gudan jini da aka samu sai aka ce to ya kamata a tafi asibitin Murtala. Da aka je asibiti sai aka kawo rufon na farko, da aka bashi sai ce shi ba shi da kuɗi, aka ce to ya ba da katin, sai ce katin ya ma jefar da shi. Muka fara neman gado aka ce ba za a samu ba.
Yanzu kai a gaban ka ta rasu?
Eh, muna asibitin ta rasu.
Ita ma mahaifiya ga mamaciyar ta bayyana mana irin alhinin da ta shiga sakamakon faruwar wannan al'amarin.
Aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, daga nan aka yi mata ƙarin jini da ruwa, kuma bata san inda kanta yake ba. Tun da muka je asibitin, da muka kai ta muka je, bai ƙara zuwa ba sai da wan sai ya kamo shi. Amma da ya kamo shi ma bai je inda take ba sai jiya da ya je ya ganta. Dukan ma kuma ayi su yake yi, ba ran nan ya fara ba, amma bai taɓa faruwa irin haka ba. Ina buƙatar hukuma don Allah don Annabi ta ƙwatan min 'yanci na daidai da abin da ya yi min.
Kan dai wannan batu jakadanmu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya yi taɓin alli da shugaban ƙungiyar Human Rights Foundation of Nigeria, wato Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya.
Mun samu wannan ƙorafi don zuga guda ma suka zo gabana, kuma sun zo sun gaggaya mana dukkan abubuwan da ya faru tun daga farko. Mun yi musu tambayoyin da ya kamata mu musu, kuma mun tambayi su ainihin 'yan uwan da suka zo ba, kuma sai na ce to mu ɗungo mu tafi can unguwar tasu, wato Fage. Muka ga cewa to ai abin da za mu fara yi, tunda 'yan sanda su ne matakin farko, aka je wato division ɗin Fage, muka samu su ainihin in charge ɗin, su ma suka gaya mana ai suna nan suna aiki tukuru akan abin nan, tunda mijin har yanzu ma ba a same shi ba.
Shikenan, kun gama naku ko da saura?
A'a, da saura, ai yanzu ai akan abin ake. Mu ma muna namu, 'yan sanda suna nasu. Dan na tausaya wa waɗannan bayan Allah, yanda wannan baba yarinya take bayani take mana kuka, mun tausaya musu. Saboda haka muna kiran hukumomi da kwamishinan 'yan sanda zuwa mai martaba sarki da duk wani mai ruwa da tsaki, da Allah da annabi shugabanni a tare a sa hannu a taimakawa wannan bayan Allah, a ga cewa an kama mai laifin nan, kuma an kama shi a hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
To, mu dai a nan sai dai mu ce Allah ya ji kan wa'inda suka riga mu gidan gaskiya. Da fatan kuma al'umma za a dinga kai zuciya nesa don gudun abin da kaje ya zo. Ku dakace mu. Marabanmu. Wasu matasa su bi Safiyanu Ɗayyabu, ɗan asalin garin Dakasoye a ƙaramar hukumar Garin Malam, da abokinsa Hassan Yadakwari an gurfanar da su a gaban kotun shari'ar Musulunci ta Kura bisa zargin su da laifin haɗa kai da satar babur na wani mutum mai suna Malam Gambo, inda suka zo har ƙofar gida a garin Dakasoye suka ɗauke masa mashin mai ƙimar naira 350,000, kuma aka kai wa wani Mamman Kura babur ɗin ya siya ya kuma gudu, babu shi babu baburin a yanzu. Bayan mai gabatar da ƙara ASP Ma'ajiya karanta musu kunshin takardar tuhuma, nan take suka amsa laifin nasu ba tare da sun wahalar da kotu ba. A nan take dai mai gabatar da ƙarar ya yi roƙo a ɗaga shari'ar don ci gaba da laliban Mamman Kura, wanda ya gudu da babur ɗin, zuwa ranar 24 ga watan nan da muke ciki. Bayan fitowa daga kotun, manema labarai sun zanta da wanda ya ɗauki babur ɗin, Safiyanu Ɗayyabu, da abokin nasa dillalin babur Hassan Yadakwari, duk sun ƙi cewa komai, amma sai dai shi mai baburin ya yi ƙarin haske.
Akwai masu gadi a ƙofar gidana, suna min gadi gidan fiya wuta. Shikenan sai ya je kawai, yaron nan sun ɗaura sange ma a jikin mashin ɗin, amma sai je tsinke sangen nan ya ɗauke, ba su sani ba. Wajen ƙarfe 4:30 Safiyanu Baito yake a garin Yadakwari. Fata na Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah da za su taimaka min 100%.
To, Allah ya kyauta ya kuma shirya mana zuri'a baki ɗaya. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na yankan ƙauna tare da jakadanmu na yankan ƙaunar Buhari Isa. Buhari, idan ka shirya, muna tare.
Fannin namu na yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wata matashiya wadda ƙawarta ta yi mata ƙwacen saurayi, ko ta yaya bango ya tsage har ƙadangare ya samu wurin shiga, ga dai matashiyar da bakinta.
Mun fara soyayya dai da shi sosai, don ni ban taɓa son wani kamar yadda na so shi ba. Amma a da na nuna mishi yadda Da aminci, daga baya ya yaudare ni. Ya ban kulawa sosai har nake tunanin ba za mu taɓa rabuwa da shi ba. Sai daga baya na ga ashe ba haka ba ne. Manya sun shiga ciki. Ya je gidanmu ya tambaya har ya fara zuwa wurina zance. Mun yi magana aure da shi. Ba dai abin da ya haɗa mu da shi, amma na gano cewa yaudara ta yake yi shi da wadda na sani. Kamar ƙawa ce haka aure na shine abin da ya sa na fita daga harkar shi. Hoto na gani tare da su, turo min akai, na kusa da shi ne ma suka turo. Tun daga ranar ban ƙara shiga harkar shi. Na yi blocking ɗin shi. Ni bana yaudara, bana so kuma a yaudare ni. Duk wanda zan zauna da shi, ina zama da shi ne tsakanina da Allah. In ka cuce ni ma, zan ce maka kawai ka je kai da Allah. Duk wanda ya ci amana ta ya dawo daga baya, bana karɓar shi.
To sai kuma da makon idan Allah ya kai mu, za a sake jin mu ɗauke da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
An gaishe ka mai fannin yankan ƙauna, sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad da take ɗauke da fanninmu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Cikin tattaunawarmu da masanin ƙasa da yanayi kuma malami a jami'ar Yusuf Maitama Sule, mun tsaya ne a inda yake bayanin ko ilimi ya iya gano abubuwan da suke sararin samaniya. A wannan mako ma za mu ɗora tare da masanin ƙasa da yanayi Nazifi Umar Alaramma.
To a sama da su kuma akwai wanda ake kira da suna comet. Comet su kuma wasu manya-manyan abubuwa ne kamar duwatsu, amma suna zagaye saboda suna nesa da inda ranaku suke, wato sanyi karar ne inda suke, da haka sukan zama kamar kankara ce ta lulluɓe su. Wani sinadari ne irin na kankara, kamar kankara yake lulluɓe da su, su ma kuma amma curi ne kamar duwatsu, amma kankara ta rufe su. To su suna gudu suna zazzagayawa, amma su suna da girma, sun fi asteroid girma. To saboda girman su, su waɗannan comet ɗin da kuma wannan curewa da kankara ta rufe su, to in suna zagayawa suna fita a guje suna lulawa a cikin sarari, to da sun kusanci inda wata rana take, tunda rana ita tana da zafi matuƙa, to ba iya ranar mu ce kuma rana ba, duk wani abu mai ƙona kansa yana kyalli irin taurarin nan da muke gani duk ranaku ne amma masu nisa. To ranar mu ita ce wadda muka fi sani a rana wadda take kusa da mu. To akwai ta irin ta biliyoyi. To duk lokacin da wani irin wannan yular ta kusance su, to zafin ranar sai riƙa ƙona su. Idan ya ƙona su shine sai su zare, sai jikin su ya zarwaye zu, sai yayi kamar wato ainihin jela ce a jikin su. To kasancewa suna da nisa inda suke, idan suka yi jelar lokacin da jikinsu ƙaran nan take ƙonewa ta bar jikinsu ta zuge ta yi baya, dalilin gudun da suke aka fike ki aka zuge kankarar. To tunda inda suke yana da nisa babu iska sosai a gurin, to sai su daɗe wannan ƙurar da ta yi bayan su bata barbaje ba. To shine in an gan sai a ce an ga tauraruwa mai wutsiya, wato sun yi jela, su ɗin a tafa suke, sun ruro a guje suna ketawa cikin sararin samaniya. To in su za su keta ta kusa da wata ranar, sai zafin ta ya ƙone ya zuge wannan kankarar kamar ruwa ta baya ta bi su, suna tafi yana zugewa. To tunda ba iskar da za ta bazar da shi da wuri-wuri, daga sai bulayi a jikin su. To shine ake kiran su da kamar da Hausa ake cewa tauraruwa mai wutsiya, wato comet kenan, kala kala ne.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannin ki yar Nafi. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Hassan Mamuda Ya'u ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.